Laraba! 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 Laraba? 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 Laraba?
Shiru kaji, don Allah kai bacci na samu ne aikin nan.
To, haka kuma kika tsaya a nan?
Ha, Walid wai ka je ka ɗauko yanzu?
Wallahi shi na ɗauko wallahi.
Ka ga yanayin nan yana ta rigima ya hana ni aiki?
Ai baki san abin da yake damun Walid ɗin nan ba. Abin sai a hankali. Jikina har rawa ike wallahi, na kasa zama. Kai, bacci. Kai. Ina mayafin nan?
Ni ban san inda yake ba.
Ki ajiye shi nan ki ɗan yi mana fifita kaɗan. Ki samu shi ya kwanta tunda shi ya kwanta ɗin ko? Diga, wallahi kullum yaron nan Walid daɗa shiga raina yake. Wallahi. Idan muna tare ba na so mu rabu. Anya kuwa ba kwanan nan ɗauke shi da mu fara kwanta gado ɗaya ba kuwa?
To, shi kuma alhajin fa, ina za ka kai shi?
Haba Siddiƙa, sai ana wata magana kin ga wata magana ta daban. Me ne magana Alhaji? Ina tafi da Walid za ka bi ni ko? Eh? Mu je ma wasa? A to kin gani mu je. Mu je. Mu je.
A to tsaya bari in canza mishi, in sa mishi wasu kayan, wa'annan kayan ai sun yi datti.
To ku hanzarta.
Tun safe yake fama da su, zo mu je in canza maka kaya ka tafi wajen Anti Murja.
Je ka canja ma. Ki riƙe haƙarƙarinsa.
To, wajen Anti Murja ko?
An Walid Walid. Na janje na janje na janje ni gidan goro an babban wandu za.
Salisu, dama kana cikin falon nan baka ji kukan Alhaji ba?
Wallahi ban ma ji ba kin ji. Walid ya ɗauki hankali muna ta wasa. Ko? Eh, an wali wali.
Hajiya. Au, dama kina ciki ai na ɗauka ko baki nan na ji Alhaji yana ta kuka a ɗaki.
Ban karɓa ba ina tsoro, tsoron me tsoron wani abu jan baki, jan baki sari ko to. Tsoron gidan baraje, baraje, yeah.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Ba kowa cikin gidan ne wai?
Amma alaikum assalam.
Sai sallama nake shiru.
Ya na ganki haka kamar wacce aka koro ta, me ya faru?
Dole za ki gani haka kamar wacce aka koro ni. Kin san me na ci karo da shi a cikin gidan nan kuwa? Kai, abin mamaki. Tsohon saurayinki na gani a harabar cikin gidan nan, Salisu.
Ya haƙuri. Na manta ban gaya miki ba, ai ƙanin mijina ne.
Ƙanin mijinki? Ƙanin mijinki ba kika ce?
Ko ba kya ji yanzu ne kin zama kurma kuma?
Amma mijinki kuwa san kun taɓa yin soyayya da ƙaninsa?
A'a to sai dai in yanzu ke zaki gaya masa.
Oh, ni me nawa a ciki? Kin gala baki haƙuri. Haba. Shi yasa kwanaki nake gaya miki ina ganin sai akwai wani wanda na ga yana kama da shi amma na rasa a ina ne. Ashe Salisu ne.
A'a, to ba dole su kama ba. Ai jini ɗaya ne, ƙanin mahaifinsa ne, dole su kama da juna.
To. Anya kuwa ƙawata, iyakan alaƙa ki da shi kenan?
Ban gane ba. Kar ki ɓata min rai Sumayya, me kike nufi da ni? Ni fa mata aure ce yanzu, me zan yi da shi kuma?
Haka ne. To, ni yanzu da Allah ɗan ba ni lemu mai ɗan sanyi sanyi in jiƙa maƙoshi na.
Kin fi kowa sanin hanyar inda lemun yake, ai ki je ki ɗauka.
Ƙawata kenan.
Yawwa, salamu alaikum. Na gajiya. Ina kuka bar Swali ɗin kuma da yaron?
Suna mota bacci suke yi.
Wani irin abu ne haka? Ya za ku fito ku bar yara suna bacci a mota? Murja koma can mota ki abin nan ɗinsu. Ai ba a barin sa ka jiki.
Ba ni makullin.
A barin danna miki daga nan jiki. Jiki na danna. Ya ka akwai kayayyakin ko?
A akwai su sosai Alhaji.
Sababbin nan latest.
Ai sai ka zaɓa nake gaya ma, akwai su sababbi.
To Siddiƙa, gashi nan duk abin da kika gani mai kyau ki ɗauka ma Walid. Yawwa ki abin nan.
Shi kuma Alhaji fa?
Wannan ni ki rabu abin ni ga abin da nace miki ki ɗaukan masa masu kyau ke ma ki duba. Ha? Ki abin ki zaɓa masa kala kala.
Yawwa, barka dai. Ke ungo kayan ku nan. Ina aka la kika a kun ban mun wallet a ciki? Haba. Sai ki ɗauko shi ai. To wallet. Haba. Irin wannan ai babu bai dace ba wallahi ta. Sai ki ɗauko su gaba ɗaya ai. Ba na son irin wannan. Wannan irin rashin tausayi ne wannan. Yanzu da wani abu ya same shi a ciki fa. Ni ba na son irin wannan halan wallahi. Ni yanzu da yake gashi ina da tausayin ƙanana, ba gashi na ji na ban bar shi a ciki ba. Saboda ke ga mai ɗaki kika kika ɗauko na kika bar shi ko shi duk abin da zai same shi ya same shi ko ba abin da ya shafe ki. To ni ina da tausayi, ina da kishi. Ni da hankali na to ba irin naki ba ne, ai gashi na ɗauko abuna. Haba. So to wanne zan ɗauka miki ne, kayan ko yaron? Ban ɗauka.
Shiga da yaron.
In tafi da yaron? Ba zai miki nauyi ba?
Tafi da yaron. Je ka kawai.
Wannan na wurin ku ne ko? Bari riƙe miki to shi ɗin. To riƙe.
To Murja, a huta gajiya. Mu mun shiga daga ciki.
Yawwa.
Gaskiya, gaskiya Salisu, abin da kake baka kyautawa. Ya sa ai ka dinga son Walid akan ɗan da Murja ta haifa.
Haba Siddiƙa, ki wani irin zance kike ne kan wancan wannan? Mu je dan Allah da mun su sauri ciki, ina son ganki.
Wa, yayin ka na ciki.
Ah, haba.
Wallahi. Matsoraci kawai.
Kawo shi mu je sai in ƙarasa aikin. Eh. Mai gida? Mai gida na kenan.
Salisu, ina so yau ka sanar da ni ciwon Alhaji ba ɗanka ba ne ba?
Wace irin magana ce wannan haka kike Murja?
Na gaji da ware da kake nuna min akan shi. Gaba ɗaya hankalinka baya kan shi. Komai naka yana kan Walid. Haka kai nashi iyayen suna yi mishi. Kai me yasa ba za ka ƙaunaci naka ba?
Ba ki da hankali ne? Ba ki san maganar da kike faɗa ba ne? Idan na so ɗan ɗan uwana wani abu ne, laifi ne, aibu ne? Ko kishi kika fara da yi da shi kenan?
Kishi? Kishi ko gaskiya? Ka taɓa ganin yaya Mudansir ya zo ɓangaren nan, ko kuma ka taɓa ganin ya so mishi abu ya ka mishi ɓangaren nan? Kai kullum kana hanyar ɓangaren su? Idan yaron nan zai kwana yana kuka a cikin ɗakin nan, babu ruwanka da kukan da yake yi. Ina so ka sanar da ni ciwon, ko kana zargin ciwon cikin shi ne na kawo maka shi cikin gidan nan?
Kin ga ke, dakata. Dakata, ba na son wannan haukan banza da shirme. Kar ki nemi ki sheganta min ɗa. Kar ki kuskura ki kai ma kusa da nan. Ba na son irin wannan haukan da waɗannan kalaman naki. Ba su da gurbi a gurina. Ya kamata ki san irin maganganun da zaki rinka faɗa. To.
To ai kai ka riga ka sheganta ɗinka. Na ma fuskanta ciwon yanzu ka daina ƙaunata. Ka fi ƙaunar Saddiƙa da ita da ɗanta. To don haka zan bar maka cikin gidanka. Sai ka je ka auro ta ka kata cikin ɗakin nan. Kamare ni?
Na mare ki ɗin. Idan kuma kika sake magana makamanciyar wannan, wallahi abin da zan miki sai ya baka. Saboda na fahimci haukanki da wannan masifar kishin naki, kina nema ki wuce gona da iri.
To shikenan. Wallahi tallahi sai na fita na ban maka cikin gidan nan. Saboda tun yanzu ka fara sa hannu kana mari na, nan gaba kenan duka na za ka yi ko?
Laraba! Laraba!
Na'am Hajiya, gani nan. Hajiya, lafiya kuwa?
Na san duk abubuwan da ya faru kin ji mu. Don haka gidanmu zan koma. Na gaji da ba zan iya zama a nan gidan ba.
Hajiya, ya za a ki tafi gidanku? Me za ki je ki ce da iyayenki? Bai kamata ki yaji ba. Bai kamata ba, saboda baki da wata kwakwarar hujja da za ki je ki gaya musu wanda za su gamsu da ke. Wannan shiriri ta ce jikin jiko?
Na san duk abubuwan da yake faruwa a cikin gidan nan kina sani. Na rasa me yasa ya fifita su akan ni da ɗan shi.
Na san duk abin da yake faruwa.
Kin sani?
Na sani. Wannan irin riƙon da Alhaji Muttaka ya masa ne. Dole ne nuna ya fifita son ɗan jininsa akan ɗan ɗan uwansa. Kara ce wannan wacce muka sani tun ta iyaye da kakanni. Ki yi haƙuri, komai zai wuce.
Za ka fita ne?
Eh, zan fita.
Za ka fita kuma ko fa breakfast ba kai ba da wuri.
Ki manta na ce miki za mu je garin su Laraba ni da Salisu da Alhaji. Ko da ke Salisu ya ce min je da Alhaji kawai dan shi baya jin daɗi ban samu damar zuwa.
Allah sarki Laraba, ni kaina na ji mutuwan nan nata wallahi, ƴan uwana baka ga duk yanda suka damu ba.
Ƙwarai, ai can gidan nasu ma abin da suke cewa kenan. Saboda kuɗin take samu daga wajen aiki tana mugun taimakon su da shi.
Allah sarki. To in ka tafi yaushe za ka dawo?
To kin san da yake dai garin ba wai nisa gare shi ba, daɗewa zan yi ba.
To, Allah ya dawo da kai lafiya, ni bari in je in ci gaba da bacci. Sai ka dawo.
Sleeping Beauty ko? Ai zan nemo miki aikin yin huta da wannan baccin naki.
To Allah ya tsare.
Yawa, sai na dawo.
Ka dawo. Kai, Salisu, me kaka gidan nan bayan ka riga ka san Mudansir na gidan nan?
Sai da ya fita daga mota tukuna na tabbatar ya tafi sannan na shigo.
To, ina jin ka miya.
Haba. Haba Siddiqa. Mene miki ne? Kwana biyu kin share ni. Ba kya kula ni. In ne miki magana ma sai ki ƙi saurara ta. In na bugo miki waya sai ki ringa reject. In na turo ma in ce da wasu dabaru ma Ba kya shiga lamari na, mene miki ne?
Dan Allah, dan Annabi Salisu, ina son ka goge wata rayuwa da muka yi da ni da kai, ka goge kaman ba mu taɓa yin ta ba. Dan Allah ka ƙyale ni.
Babban abin da ba zai taɓa faruwa ba kenan a cikin zuciya ba ke san yadda kika dasa rashi a cikin zuciyata ba. Ƙaunar ki nake, yadda kike mun ba kowa ne yake mun ba.
To kana son faɗa maka dalilin da yasa haka?
Menene?
To. Ni dai na farko ina buƙatan haihuwa. Kuma ina son in haihu a cikin gidan nan. Babu yanda ban yi da yayanka cewa mu je asibiti ba, amma yaki. Na ga bani da wani tunani da ya rage min iyaka ne amfani da kai in samu abin da nake so. Kuma ne amfani da kai, kuma na haihu. Na haihu kuma da ɗa mai suna ɗan Mudansir a cikin gidan nan. Don haka me ya rage min? Don Allah, don Annabi ka ƙyale ni, don girman Kur'ani ka fita daga harkata.
Ba zan iya goge ki a rayuwata ba idan kika yi min haka ba ai min adalci ba. Na riga na yi zurfi, na yi nisa, ba zan iya jan kira ba. Kake min haka ma. Inda wani abu ne miki ni ki gaya min yanda nake matuƙar son ki ba wata ƴa a duniya nan da nake so. Haba, haba Siddiƙa, haba.
To na ji kana so na. Ni kuma kaga a wajena soyayya ka babu wata amfani da za ta min.
Ya ba ta da amfani. Haba, kar ki manta mana, kar ki zama cewa kin yi amfani da amanan kin manta da ɗan taure mana. Kin ga idan wani abu kike so ma gyara ki mun bayani, ni duk mai bin ka'idoji da dokoki ne da ake kafa. Amma yanzu na riga na kai wuya, ba zan iya canja wani al'amari ba. Ki dube ni ki gani ma. Gaba ɗaya na fita daga hayyaci na wallahi. Haba, eh, yanda nake matuƙar son ki ba abin da ba zan iya yi ba. A kanki na kawar da Laraba, a kanki na kashe Laraba saboda irin matsalolin da muke samu a tare da mu.
Na shiga uku. Kai ka kashe Laraba?
Ni na kashe Laraba. Saboda matsalolin da take ba mu da irin ɓacin rai da irin fargabar da take samu ki, ni ba zan iya jurarsa ba.
Tsakani ga Allah baka kyauta ba har idan kai ka kashe Laraba.
Ban kyauta miki ke da zaki farin ciki ki munna cewa mu ci gaba da soyayyar mu mu samu abin da muke so hasalin alin. Haba.
To shikenan, na ji na ji na ji ya ishin, tashi ka tafi, zan yi bacci. Jika bacci zan yi.
Ina zan tafi?
Eh.
Kamar nan da awa nawa kenan ake?
Ka je kawai.
A'a. To ai. To. Da ba.
Dan Allah mu je in raka ka, ni na ce zan neme ka.
Wai na ce?
Mu je to mana. Na ce maka eh.
Ba wani abu yanzu.
Dan Allah mu je ni in raka ka.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba laifi na ba ne. Shi ne ya shigo a cikin ɗakina. Dan Allah ka yafe mu. Dan Allah dan Annabi ka yafe mu.
Ba komai. Idan har Salisu zai ci amanata, kowa ma zai iya cin amanata. Ki je gidanku. Na sake ki saki biyu.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Yanzu yaran nan abin da zai mana kenan? Eh?
Salisu, na riƙe ka tun kana ƙanƙani, ban taɓa bambanta ka da ɗan ciki na ba. Ko na suna ko wai kira ko wani abu da ban taɓa bambanta shi ba. Amma abin da ka tun kana shekara 3 na riƙe ka a hannuna. Kai ka ce mana amana irin wannan. Yanzu yana ina?
Ni ma ban san inda yake ba. Ban san da ya shiga ba. Gashi ya turo min sako.
Me ce?
Mudassiru, ka yi haƙuri, ka kuma sanar da su Alhaji cewa su ma su yi haƙuri su yafe mun. Zan tafi inda ba wanda ya sani.
To ina haƙuri ba, kira shi ka ce ne ce ya zo. Kira shi. Kira shi ka ce ne ke kiransa.
Ni wallahi ba ma wani abu ne yake damuna ba. Ni yaron nan shi yake bani tausayi.
Na me?
Yaro ya zama shi ba shege ba, shi ba mai uba ba.
Abi, amma mai kakanni ne. Kira shi. Da za a yi ya ci ga wannan ya ce wa a ce ni.